من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, mahalicci mabuwayi, wanda ya kuma ba mu dama na sake haɗuwa a wannan masallaci mai tarin albarka, Masjidu Ibadi Rahman, a nan unguwar Sabuwar GRA a garin Gombe a arewacin Najeriya. A wannan majalisi da muke karatu a cikin littafin Adda'u Waddawa, ko kuma Aljawabul Kafi liman sa'ala anid dawa'i shafi, na shehin malami Muhammad bin Abi Bakr, wanda aka fi sani da Ibn Qayyim al-Jawziyya. Allah ta'ala ya masa rahma, Allah ya saka masa da alkhairi. A yau da ke ranar 7 kenan ko ga Rabi'i Thani, to 8 ga Rabi'i Thani, bayan jiran fiye halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da garin Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda ya daidai da 13 ga watan Nuwamba, watan 11, miladiya ta 2021. A wannan littafi, a wannan majalisin mu, a cikin wannan littafin, wannan shine majalisin mu na 15, wanda insha Allah za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Idan ba mu manta ba, Malam Imam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala yana cikin mana bayani akan gamsassun hujjoji da suke nuna alaka tsakanin sababi da kuma abin da yake faruwa sanadiyar wannan sababin. Duk da yana kare batun alaka ko kuma ƙarfin da addu'a take da shi a rayuwar mutum, da kuma me zaka samu ko me zaka kuɓuta daga gare shi, tasirin addu'a. Malam yana ƙoƙarin raddi ne, martani ne ga waɗanda suke ganin cewa addu'a ba amfanin addu'a, tunda kaddara ta riga ta kawo ta, kowa riga an kaddara masa me zai samu. Na yana da kyau mai tattana cewa me muke karanta, yayi bayani mai tsawo. Saboda haka suka kawo shubuhan cewa ai idan mutum Allah ya kaddari zai samu kaza, ko yayi addu'a ko bai yi ba ma zai samu. Saboda haka sai suka yi ƙoƙarin nuna cewa ba amfanin addu'a. To shine malai yake tabbatar cewa ai addu'a sababi ne na samun abin da aka kaddara maka din, sabuba ne guda biyu da suke tafiya tare. Ina fatan an gane. To har sai ke nuna mana cewa dalilai a cikin Alkur'ani da ke nuna alaƙan abin da ya faru da sababin da ya sa ya faru, ya ce wannan dalilai a cikin Alkur'ani sun fi 1000, ko ba haka ba? Sai ya fara kawo mana ayoyi kaɗan daga cikinsu, amma sai ya kawo su ne bisa ga kowanne ya nuna cewa ga irin salo da Alkur'ani ya bi. Ya kawo mana salo, mun karanta asalib ɗin, muka ce wajen guda 11 ne. Yanzu ya kawo mana, muna kan na shida ne, wanda yake cewa wataratan yati bil maf'uli li ajli. Wani lokacin Allah ta'ala zai kawo abu, sai ya kawo don me yasa Allah ya yi abu kaza. Shi ne ake cewa maf'ulu li ajlihi ko maf'ul min ajlihi ko maf'ulu lahu, duk abu ɗaya ne. Mun karanta ayoyi guda biyu da ya kawo a ƙarƙashin wannan sura na uku. Mun karanta faɗin Allah subhanahu wataala, farajulun wa mar'atani mimman tardawna min ash-shuhada'i an tadilla ihdahuma fatudhakkira ihdahuma al-ukhra. An sa shahadar mata su kasance mata biyu a matsayin namiji ɗaya, saboda suna da saurin mantuwa, saboda idan wata ta manta wata ta Tunatar da ‘yar uwarta. Wannan shine sababin. Kazalika ayan suratul A'raf, an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin, akan cewa Allah ta'ala ya fidda zuriya annabi Adam alaihi salatu wassalam, ya tabbatar da su akan tauhidi. Allah ya ce yayi hakan ne kar su zo ranar tashin kiyama su ce fa mu fa ya Allah mu mawanta da wannan. To gashi na Allah ya tunatar da mu, shi yasa ake tunatar da mu din. An fahimci wannan ko? Duk wannan mai bayani a darasin da ya gabata. Za mu tashi daga wa qawlu ta'ala an taqulu.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله وحفظ شيخنا والمستمعين: وقوله أن تقولوا إنما أنزل الكتاب على طائفتين من قبلنا.
Na'am.
أي كراهة أن تقولوا.
Ok, ya kawo shi haka gurin ku? To nawa bai kawo ba. Tayyib. Allah ta'ala cikin suratul An'am yana mai cewa an taqulu, kada a zo fa, ko kuma kar ku zo a gobe kiyama. Nayi hakan ne kar ku zo kuna cewa, bi ma'ana ba gobe kiyama, a nan duniya, ya ku Larabawa, kar ku zo kuna cewa inna ma unzila alkitabu ala ta'ifatayn min qablina, cewa Allah ta'ala ai an saukarwa kawai Yahudawa da Nasara ne, mu ai ba saukar mana da littafi ba. Bayan Allah ta'ala ya yi bayanin cewa ya saukarwa Annabi Musa alaihi salatu wassalam, ya bashi at-Taura, ya isar da sako. Allah ta'ala sai yake cewa wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun. An taqulu innama unzila alkitabu ala ta'ifatayn min qablina wa kunna an dirasatihim laghafilin, ko aw taqulu law anna unzila alaina alkitabu lakunna ahda minhum faqad ja'atkum bayyinatun min rabbikum wa hudan wa rahma ومن أظلم ممن كذب على الله وصدف عنها سنجزي الذين يصرفون عن آياتنا سوء العذاب بما كانوا يصرفون. Allah subhanahu wataala yake cewa bayan yayi bayanin cewa ya saukar wa Annabi Musa Taura, sai yake cewa wa hadha kitabun anzalnahu mubarak. To wannan kuma wani littafi ne da muka saukar da shi mai tarin albarka, mai yawan albarka. Wani littafi kenan? Alqur'ani. Me yasa Allah ya saukar da Alqur'ani ga ku Larabawa, ko kuma a cikin ku aka tada annabi? Saboda me? An taqulu, kaffa ku zo, bi ma'ana li Allah taqulu. Allah ya yi wannan ne don ya kafa muku hujja, ya yanke muku anzari, bai ba ku daman wani uzurin da za ku bayar ba. Kada ku zo kuna masu cewa inna ma unzila alkitabu ala ta'ifatayn min qablina, cewa ai wasu bangarori guda biyu kafin mu aka ba littafi, an ba Yahudawa Taura, an ba Injila, abin nan, Nasara an ba su me? Injila. Kuma mu mun kasance an dirasatihim la ghafilin, mu ba mu iya karatun su ba, saboda da harsan su aka saukar. Saboda haka shi yasa mu ba mu imani ba. Allah ya ce na yanke muku uzuri yanzu, na saukar da Alkur'ani mai albarka da kuma harshen da kuke fahimta. Ko kuma kuna alfahari, kakfa ku zo dan kuma Allah ya yanke muku uzuri, dan ƙauna kakkuna masu cewa law anna unzila alaina alkitabu lakunna ahda minhum. Da za ce to ai mu ma da an ba mu littafi, ai da mun fi Yahudu da Nasara shari'a. Allah ya ce to yanzu na yanke muku uzurin, na saukar da Alkur'ani yanzu. Me dalilin saukar da Alkur'ani akan wannan gabar? Saboda kar su samu wani uzuri. Na fatan an gane. To kaga wannan shi ma yake tabbatar da cewa Allah ya yi bayanin ya yi aiki kaza kuma ya bayyana mana me yasa ya yi. Ashe akwai alaka tsakanin asbab da musabbab din. An fahimci wannan ko? Na'am. Malai ce wa taratan.
وتارة يأتي بفاء السببية.
Na'am.
كقوله فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها.
Na'am. Allah subhanahu wataala a cikin Alkur'ani mala yake cewa daga cikin uslubi mun faɗa guda shida, yanzu wannan shine na bakwai in kuna kirgawa, bai yi abin lamba ba, amma wannan shine na bakwai. Yace wani lokacin salon Alkur'ani na nuna alaka tsakanin abin da ya faru da kuma abin da ya sa ya faru din, sabab da musabbab din. Yace wani lokacin Allah yakan zo ne da fa'u sababiyya, fa'un da yake nuna cewa abu kaza ya faru ne dan abu kaza. Masu karatun Larabci sun san da wannan. Sai mala ya kawo mana misali kaman guda biyu ko uku a ƙarƙashin wannan. Ce aya ta farko, fakadzabuhu fa'aqaruha. Allah ta'ala yana magana ne akan mutanen Annabi Saleh.
Wanda Allah ta'ala ya turo musu manzo. Allah ta'ala yake cewa kazzabat thamudu bi taghwaha ko idin ba'atha ashqaha faqala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqiyaha. Me ya faru? Fakadzabuhu fa'aqaruha. Da suka yi wannan, me Allah yayi? Fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha wala yakhafu uqbaha. Allah subhanahu wataala yake cewa mutanen abin nan Samudawa, mutanen Annabi Hudu, afwan, mutanen Annabi Salih, suka yi me? Sun ƙaryata annabinsu, manzo da Allah ya turo musu, ya nuna musu hujjoji, sai suka ƙaryata shi. Me yasa suka ƙaryata shi? Saboda ɗabi'a su ta ɗagawa. Saboda me? Daman su masu saɓon Allah ne, masu karo ne, masu bujirewa dokar Allah ne. Bi tagwaha ɗin kenan. Da suka yi wannan, kadzabat thamud bi taghwaha idin ba'atha ashqaha. An tura, Allah ya jarabe su, ba abin da Allah bai ya jaraba mutane da su. Sai Allah ya jarabe su da raƙumi, ya ce wannan raƙumin ku kiyaye, wannan raƙumar ku kiyaye ta, ku bi dokar Allah. Kai, malaman tafsiri suka ce har gurin shan ruwa ma aka raba musu. Su a matsayinsu na mutane ga ranar da za su na shan ruwa, wannan raƙumin kuma ga ranar da za a bari shi yake shan ruwa a gurin. Ranar da yake shan ruwa dole a ƙyale shi, a ƙyale wannan raƙumin. Wannan dai kawai aya ce ta Allah, yana so ya jarraba biyayyansu ko ba za su yi biyayya ba. Sai suka cewa wannan abun su fa an takura musu, to wannan raƙumin kawai ya kamata a san ya za da wannan raƙumin. Saboda haka sai suke tunanin to wa zai, suka yi tifaki su halakar da raƙumin ba kawai shikenan ba, an kai raƙumin ba shikenan mun huta ba. To amma yawanci su ma suna to saboda sun san wannan annabin Allah ne da gaske. Saboda haka wa zai tunkari abu? An yadda a yi, amma wa zai zartar? Kamar yadda ya sha faruwa kan abubuwa ko an yadda wani abu musamman na rashin gaskiya, to amma to wa zai je ya zartar? Duk mun yadda, amma wa zai zartar? Allah ta'ala ya ce idan ba'atha ashqaha. Saboda haka wanda ya yi jarumta, wanda ya fi kowa shaƙiyanci, wanda ya fi kowa bushewar zuciya wajen saɓon Allah, saboda haka shi ya taso, suka naɗa shi, suka goya masa baya, je ka yi, muna bayan ka, mun naɗa ka. An lokacin aikin ta'addanci sai a rasa wa zai ce sai wani. To shi kuma sai ya ɗauka jarumta ne, bai san ya zama ashqaha ba ne. Kai ka fi kowa kasancewa tsinanne cikin al'umma. In dai an rasa wanda zai yi ta'addanci, wanda zai yi barna, ko na ofis ne a rasa wa zai sai kai, to ka zama ashqaha wallahi. Akwai wasu mutanen da aka rasa yadda za a ɓadda kuɗi a ministry, su ake nemowa. Wasu ma sun ritaya wallahi, kuma ce ai sai kun je gurin ritaya director kaza, ya san yadda za a ɓadda kuɗi, kuma shi yana ganin wai shi gwani ne a wannan babin. To ka zama ashqaha, Allah ya tsare mu. Saboda haka wannan mutumin shi sai ya taso, da ya taso zai barnan nan, faqala lahum rasulullahi, sai manzon Allah da Allah ya tura musu, Annabi Salihu, sai yake ce musu naqatallahi, ku ƙyale taguwan nan ta Allah fa, ku ƙyale ta, wasu quyaha, ku batta tare da me inda take shan ruwa, kar ku taba ta. Amma ina, fakadzabuhu, sai suka ƙaryata shi, ƙaryan banza kawai. Ka ce Allah ya zo ya ce mana kawai mu ta kula da raƙumi, ba ruwanmu da wannan, ƙarya ce. Fa'aqaruha, sai suka kashe raƙumi. Da suka yi wannan, sai Allah ya biyo da fa'u sababiyya, sanadiyan duk waɗannan ta'addancin da suka yi, sun ƙaryata annabin Allah, sun kashe abin da aka ce kar su kashe. Me Allah ya yi? Fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim. Sanadiyan azaban abin nan laifinsu, Allah ta'ala sai mamaye su da azaba, ya sauka musu da azaba. Fasawaha, Allah sai ya daidaita azabar da wanda shi aka tura shi ya je mubasharan aikin, da waɗanda su goyon baya kawai suka bayar. Allah ya ce dukkaninsu Allah ya daidaita su wajen musu hukuma, saboda hukuncinsu ɗaya ne. Da duk wanda suka yi mitin su kashe mutum ɗaya, da su da wanda shi ya je ya kisan, duk hukuncinsu ɗaya ne. Shi yasa Allah ta'ala ya ce fasawaha, kuma Allah ya musu wannan ne wa ya khafu uqbaha. Allah ya ce na yi wannan ba na tsoron me zai biyo baya. Wannan abu sai Allah. A duniya ne mutum alkali ne babba, amma yana tsoron ya zartar da kaza fa wani abu zai iya faruwa, saboda akwai wata fawa da ta fita shi.
Akwai wanda yake yafi ƙarfinsa. Allah ya ce na yi wannan ne wala ya khafu uqbaha. Allah ya ce ba ni tsoron me zai biyo baya. Subhanahu wa ta'ala. Babban abu shine Allah ya kawo sababiyya, fa'un sababiyya, dan ke nuna cewa inda za a tambaye ka me yasa Allah ya halakar da Samudawa, sai ka ce saboda me? Saboda sun kashe raƙumin da Allah ya sa ka su kashe, sun ƙaryata annabin Allah. Shi yasa Allah ya ce abin da yasa na musu wannan, ya daidaita uquba a kansu shikenan, saboda wannan barnan da suka yi. Kaga shi akwai alaka da abin da ya same su na uqubar Allah da abin da hannunsu suka yi da abin da suka jawo wa kansu. Kaga sababi da musabbab suna da alaka. An fahimci wannan ko? Aya ta gaba.
وقوله فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة رابية.
Na'am, Allah ta'ala yana magana kan Fir'auna da wayanda suka gabace shi. Allah subhanahu wataala yake cewa waja'a fir'aunu wa man qablahu wal mu'tafikatu bil khati'a fa'asaw rasul rabbihim fa'akhadhahum akhdhatar rabiya. Allah subhanahu wataala ya ce Fir'auna da wayanda suka gabace shi, wanda Allah ta'ala ya bamu labarin su kafin Fir'auna, duk me suka yi? Sun zo da me? Wal mutafikatu, da wa'anda Allah ya kifar da su, wato mutanen Annabi Lutu kenan. Namiji na kusantan namiji. Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu daga musiba, wanda abin da ya zo kamar ya zama ruwan dare a zamaninmu. Su a wannan lokacin da Allah ya fushi da su, Allah sai ya kifar da su, ya kifar da garin. Faja'alna 'aliyaha safilaha. Allah ta'ala ya ce muka ɗauke abin nan ƙasan sai ya dawo shine sama, sama ya dawo ƙasa, aka kifar da garin. Ba wannan kaɗai ba, Allah ya ce wa amtarna alaihim hijara. Allah ta'ala ya ce muka musu ruwan duwatsu. Haka Allah ya halakar da duk waɗanda suka yi wannan mummunan aikin. Allah ya ce sun zo bil khati'a, sun zo da miyagun kurakurai, bi ma'ana sabon Allah mai girma. Da suka yi wannan, suka ƙaryata annaba, suka saba wa umarnin annabawansu, fa asaw rasula rabbihim, dukkaninsu sun saba wa manzannin Allah da ya turo musu. Sanadiyan wannan da suka yi, fa akhadhahum akhdatan rabiya. Allah ta'ala ya ce sai Allah ya kama su kamun azaba ƙari akan abin da ko kuma fiye da abin da ya cancanci hukumar da zai halakar da su. Bi ma'ana rabiya yana nufin hukuba ce da Allah ya sauka musu guda ɗaya ya isa ya halakar da su, sai Allah sai ya sauka musu 100 dan su kwata-kwata ma Allah, saboda fushin Allah da ya da su. Hukuba ɗaya ne da Allah ya saukar musu da ya isa. Allah ya ce sai na saukar musu azaban nan kuma rabiya, wato za'ida, ƙari ne akan alal haddi wal miqdar, ya ma fi abin da ya isa ya halakar da su. Da guda ɗaya na saukar musu ma da sun halaka. Allah ya ce sai na saukar musu ninkin ba ninkiyan wannan, dan gaba ɗaya kurmus su mutu su halaka. Me ya jawo musu wannan? Saboda sun saba wa umarnin Allah subhanahu wataala ta hanyar manzanninsa, sun saba wa manzannin Allah da Allah ya turo musu, Allah sai kama su da wannan azabar. Kaga shi akwai alaka tsakanin abin da ya same su da abin da suka aiwata. Ashe sabab na da alaka da me? Da musabbab. Na ma da ya ce
وقوله فكذبوهما فكانوا من المهلكين.
Allah ta'ala yana magana kan Fir'auna da mutanensa suka ƙaryata Annabi Musa. Allah ta'ala ya ce, Allah ya ce na tu sannan sai na tura Annabi Musa da ɗan uwansa Haruna zuwa ga mutanensu bi sultanin mubin, da hujjoji nagar bi ayatina wa sultanin mubin, da ayoyin Allah guda takwas, guda tara nan da aka ba Annabi Musa, da hujja bayyananna da za su gane cewa wannan manzo ne daga Allah ko wayannan manzanni ne daga Allah. Aka tura shi zuwa ga waye? Ila Fir'auna wa mala'i. Allah ya tura shi zuwa ga Fir'auna da manyan mutane a garin cewa duk fa ku bi Allah ta'ala, ku bar abin da kuke yi. Amma me ya faru da su? Sai suka yi girman kai, fastakbaru wa kanu qauman ali. Suka yi girman kai, suka kasance masu jiji da kan, suna ganin su yanzu mukamin su ma wani wannan mara darajan shi zai zo ya zo yana musu wa'azi, yana cewa su bar abin da suke yi. Saboda haka suka yi ta'addancin da suka yi.
Suka ƙi karɓan saƙon da Allah ta'ala ya tura musu. Har ma suke cewa yanzu wannan za mu zo mu bi wa'annan mutane, anu'minu li basharin wa qaumuhum lana abidun. Haka suka ce, faqalu anu'minu li basharaini, yanzu wayannan ƴan adam ne kuma kaman mu, mithlina, su ma ba kaman mu suke, wai kuma sai mu zo muna musu biyayya, balle ma uwa uba mafi muni, wa qaumuhuma lana abidun, wanda al'umma su kabilan su fa ƙarƙashin mu suke mana biyayya. Saboda Annabi Musa da Haruna daga Banu Isra'ila suke, wanda shi Fir'auna ba daga Banu Isra'ila yake ba. Saboda haka sai yake ganin cewa wa'annan da su abiduna, wato suna mana biyayya, wanda malaman tafsiri da dama haka suka fassara. Wa in kana Shaukani yana ganin cewa zai iya ɗaukar ma'anar abiduna na bauta ɗin, saboda Fir'auna yana da'awan cewa shi Allah ne, ko ba haka ba? Bima abatta bani Isra'il, zai iya ɗaukar ma'anar cewa ya mai da su suna bauta masa, ko kuma tsantsan biyayya. A kowanne dai kam yana nuna cewa ƙabilarsa ma fa ƙasƙantattun mutane ne, wai a cikinsu ne kuma Allah zai zo ya ce ya turo wani manzanni su zo su nan mun wa'azi. Akan haka suka bijire. Allah ta'ala ya ce da suka yi haka fakadzabuhuma, sai suka ƙaryata Annabi Musa da Haruna. Da suka ƙaryata su, me Allah ta'ala ya musu? Fakanu minal muhlakina, sai suka kasance cikin wanda Allah ta'ala ya halakar da su. Sanadiyan sun ƙaryata Annabi Musa da Harun, shi yasa Allah ya jefa su cikin halaka, Allah ya halakar da su, yasa suka nutse a ruwa. Da za a tambaye ka me yasa Allah ya halakar da Fir'auna da mutanensa, kace saboda sun ƙaryata Annabi Musa da Haruna. Tun daga shi na Allah ya hada da me fa'u sababiyya. Kaga duk wannan yana nuna alaka tsakanin abin da ya same su, wato kaunan wa qadaran, da kuma aikin da suka aiwata, akwai alaka tsakani. Ashe aikin mutum kan iya jawo masa bala'i. Na'am.
وتارة يأتي بأداة لما الدالة على الجزاء. كقوله فلما آسفونا انتقمنا منهم.
Na'am, mala yake cewa wataratan, wannan uslubi na takwas kenan. Wani lokacin kuma Allah zai zo da me bi adati lamma, kalimar lamma wacce take nuna me addalla alal jaza, wadda take nuna sakayya ko sakamako, cewa da kaza kai sai kaza ya faru. Mala ya kawo mana aya ɗaya babin misali akan wannan. Falamma asafuna, Allah ta'ala ya ce a lokacin da suka auni fushin Allah, Allah ya fushi da su, Allah ya ce intaqamna minhum, Allah ya ce sai muka ɗau mataki a kansu. Su waye? Wato mutanen, wato Fir'auna da mutanensa. Saboda da Allah ta'ala ya tura Annabi Musa ya isa musu da sako ga ayoyi daban-daban, amma nurihim min ayatin lahi akbar min ukhtiha, duk aka nuna musu. Fir'auna sai ya fito, wa nada Fir'aunu fi qaumi qala ya qaumi alaysa li mulku Misr wa hadhihi al-anhar tajri min tahti afala tubsirun am ana khairu min hadha alladhi huwa mahinun wa la yakadu yubin qala wala ulqi alayhi aswiratun min dhahabin aw jaa ma'ahu al-mala'ikatu muqtarinin allati fastakhaffa qaumahu fa'ata'u innahum kanu qauman fasiqin falamma asafuna intaqamna minhum فأغرقناهم أجمعين وجعلناهم سلفا ومثلا للآخرين. Allah ta'ala ya ce Fir'auna sai ya kira cikin al'ummansa, yana tunƙawo yana alfahari, alaysa li mulku Misr, yanzu mulkin Masar ba ƙarƙashi na yake ba, kuna inkarin ne? Ai ni nake da iko akan Masar. Saboda shi a tunaninsa wannan ya nuna wautansa, shi duniya ya kare a Masar, ba alaman cewa shi bai ma san ana rayuwa a wani gurin ba, ya ɗauka Masar ita ce duniya gaba ɗaya. Saboda haka tunda ya mallaki Masar ya mallaki ko ina yake gani. Wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, yake maganan cewa yanzu wayannan tekuna duk ba ƙarƙashin iko na suke gudana ba. Yasa da Allah ya tashi halakar da shi sai ya nutsar da shi a wannan tekun. Tunda ka ce kana da iko akan tekun, bari ma tekun ya haɗiye kan, kana da iko ka fidda kanka. Wani abu sai Allah. Allah ta'ala ya ce Fir'auna ya faɗi wannan, ya ce afala tubsirun, ba ku gani ne? Har ma yake izgili ga annabin Allah, yake cewa am ana khairu min hadha alladhi huwa mahinun wala yakadu yubin. Yanzu da ni ku ganni da sarautar nan da ado da na yi da irin mulki da gidan da nake da sauransu, yanzu ni na fi alheri ne ko wannan kaskantaccen mutumin wanda korarre ne muka kore shi a gari ya gudu ya dawo?
Ba guduwa yayi ba, ya sai ake dawowa da ya kashe mutum, ba guduwa yayi ba ya dawo. Yanzu wannan shine yazo yake ce muku shi annabi ne, wanda kuma wala ya kado yubin, wanda ma fasaha maganansa ma baya bata fita da kyau, shine yanzu zai zo wai yana ja da ni a mulki. In shi annabi ne da gaske, duk da Fir'auna ya ga yana cikin gwalagwale, yana cikin me, inda gaske ne, me yasa Allah bai saukan masa gwalagwale ba, aka bar shi talaka? Wato da dama daga cikin masu hali da wadata yau suna da irin fahimtar Fir'auna, ko da ba su faɗa ba. Mai musu wa'azi kawai kayan riganta suke fara kallo. Kaga wannan da koɗaɗɗen rigan shine zai zo yana mana wa'azi. Wala ko ba su faɗa ba, yawanci haka suke. Shi yasa mai kuɗi da yake da liman a gida, ba wanda ya rena kamar limamin gidansa, saboda shi sai ko ka rigarsa ta koɗe yake ba wa liman. Sai da liman shi ma ba ya san shi kawai dama ya ja hamsu salawati ne, ba maganan wa'azi, ba maganan nasiha, saboda ana kallon shi. In ka zo kana magana kace yanzu wannan ba Allah, shi fa mai kuɗi yana kallon kansa, am ana khairu min hadha alladhi huwa mahin. Yanzu da ni nan ka duba irin kayan da nake sawa, ka duba irin gidana, wannan da a shago ma yake kwana shine zaka zo ka fifita shi a kaina. To haka Fir'auna ya faɗa. To mutumin da ko fasaha ba zai iya ba, ba zai iya bayani da kyau ba, inda gaske ne, me yasa Allah bai saukar masa gwalagwalai ba? Ba wannan kaɗai ba, ba ya ce Allah ne ya turo shi ba? Me yasa Allah bai haɗa shi da mala'iku ba? Mala'iku su ta zuwa, wayannan mala'iku su zo yau, wayannan su zo gobe. Tunda yace daga Allah yake, sai ya turo shi da mala'iku. Amma ɗan adam kamar ni, talaka ma, ba wani mala'ika gare shi, sai saboda haka ni ba zan yarda ba. Duk wannan Fir'auna ya wannan ta'addancin. Allah ta'ala ya ce falamma asafuna, Allah ya ƙyale su suke ta abin da suka ga dama. Allah ya ce da suka auna fushin Allah, intaqamna minhum. Allah ta'ala ya ce sai muka ɗau mataki a kansu, sai muka ɗau mataki, muka ɗau mataki a kansu. Allah ya ce falamma, bi ma'ana Allah ya ƙyale su da wani lokaci yayi, sai da lokacin da Allah ya rubuta zai halakar da su. Wasu malamai suka ce duk addu'an da Annabi Musa yayi cewa Allah ya halakar da Fir'auna, rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa ala fil hayatid dunya, ko rabbana fatmis fashdud ala qulub fatmis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul azab al alim. Allah ya faɗi wannan, Annabi Musa ya wannan munanan addu'a akan Fir'auna, Allah ka halakar da shi, Allah ka yi kaza. Amma duk da haka Fir'auna ya ci gaba da mulki. Wasu malaman tafsiri suka ce tsakanin lokacin ai da Annabi Musa ya gama wannan addu'ar, Allah ta'ala me yace wa Annabi Musa? Qala qad ujibat da'watukuma fastaqima wa la tattabi'ani sabila nafsi. Allah ta'ala yace Allah ya amsa addu'arku, amma ba nan take aka halakar da Fir'auna ba. Wasu malaman tafsiri suka ce sai da aka yi shekara 40 tsakanin lokacin da Allah ya ce qad ujibat da'watukuma kafin Allah ya halakar da Fir'auna. Sai suka ce asirri abin da yasa Allah ya ƙyale shi duk wannan, tun a wannan lokacin mahaifiyar Fir'auna tana da rai, yana kyautata masa, yana kyautata mata, tana masa addu'a. Albarka addu'ar uwarsa, albarka addu'ar mahaifiyarsa, Allah sai da ya ƙyale shi shekara 40. Tana mutuwa Allah ya halakar da shi. Kariyarsa ta ƙare, garkuwar da yake da ya rasa wannan garkuwar. To Allah ta'ala sai ka faɗa a nan Fir'auna da ya duk wannan, Allah ta'ala ce falamma asafuna, Allah ce to da suka zo suka auni fushin Allah, Allah ya fushi da su, suka tsokani fushin Allah, Allah ya ce me muka yi? Fantaqamna minhu. Allah ya ce nan da nan sai muka ɗau, falamma asafuna taqamna minhu. Allah ta'ala ya ce sai muka ɗau mataki a kansu. Me matakin da Allah ya ɗauka kan Fir'auna da mutanensa? Fa aghraqnahum ajma'in. Allah ta'ala ya ce sai muka halakar da su, muka nitsar da su gabaki ɗayansu, muka nitsar da su a cikin ruwa, suka halaka a cikin ruwa. Allah ta'ala ya ce waja'alnahum salafan wa mathalan lil akhirin. Allah ta'ala sai ya ce sai muka sanya su, Fir'auna da duk waɗanda suka bi tafarkinsa da suka bi shi, muka sanya su salafan, su kasance magabata ga ire-irensu, da kuma me muka mai da su abin buga misali ga waɗanda za su biyo baya. Me yasa Allah ya halakar da Fir'auna? Da ya auni fushin Allah, ya yi saɓon Allah, ya saɓon Allah, har ya kai ga cewa Allah ta'ala ya fushi da shi, Allah sai ya ɗau mataki a kansa. Kaga akwai alaƙa da tsakanin abin da ya faru da Fir'auna da mutanensa da kuma me, da kuma uƙubar da Allah ya musu. Abin da suka yi shi ya jawo musu abin da Allah ya musu. Allah bai zalunce su ba. An fahimci wannan? Kuma kamar yadda na faɗa tun farkon wannan, na ce a cikin siffofin Allah subhanahu wata'ala, kun san akwai a cikin akwai sifatul af'al, sifofin ayyukan Allah. Sifatul af'al malamai sukan kasa shi gida biyu. Akwai ma lahu sababun ma'lum wa ma laysa lahu sababun ma'lum. Akwai aikin da Allah zai yi da mu ɗan adam muka san me yasa Allah ya yi abu kaza. Sabida me? Sabida Allah ya gaya mana ko manzon Allah ya gaya mana. Inda za a tambaye ka me yasa Allah ya halicci mutane da aljanna, me zaka ce? Dan su bauta mishi. Me yasa? Saboda Allah ya ce me? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ka san mun san dalili kenan. To idan irin wannan suna na to malau saboda to duk wa'annan uqubar da Allah ya wa al'umman da suka gabata, Allah sai da ya gaya mana sababin. Saboda ka tabbatar da cewa Allah ba azzalimi ba ne, wa ma zalamnahum walakin kanu anfusahum yadhlimun. Dan ka tabbatar cewa fa ba zaluntan su Allah ya ba, su suka zalunci kawunan su. Su suka yi abin da ya jawo musu uqubar Allah. An fahimci wannan da kyau ko? Na'am. Wataratan.
وتارة يأتي بإن وما بإن.
Bi'in. Okay, na'am, inna ne. Na'am.
وتارة يأتي بإن وما عملت فيه.
Na'am. Na'am.
كقوله إنهم كانوا يسارعون في الخيرات.
Wa qawlihi.
وقوله في ضد هؤلاء.
Na'am.
إنهم كانوا قوم سوء فأغرقناهم أجمعين.
Na'am, mala yake cewa wani lokacin Allah zai zo da inna da kuma inna abin da ta hawo akai, inna ai tana aiki ne akan jumla. Da wannan duk yana nufin cewa kuma yana nuna dalilin me yasa Allah ta'ala ya abu kaza. Mala ya kawo mana misalai guda biyu. Innahum kanu yusari'una fil khairati. Allah ya ce mun yi musu wannan ne saboda sun kasance masu gaggawa wajen aikin alheri. Suwaye? Allah ta'ala yana magana imma gaba ɗaya annabawan da Allah ya bamu labari a cikin wannan aya, ko kuma guda uku, ko kuma mutum ɗaya daga cikinsu, duk wannan zai ɗauka. Tunda Allah ya fara bamu labarin annabi Nuhu kafin wannan a cikin suratul anbiya, sannan sai ya zo ya jero da Annabi Dawuda, ko ba haka ba? Me yasa Allah ya amsa addu'ansu da gaggawa? Malamai suka ce duk wannan innahum na ƙarshen nan zai iya nufin me yasa Allah ya amsa musu addu'a. Suna roƙon Allah, Allah na karɓa, suna roƙon Allah, Allah na karɓa. Wa nuhan idh nada min qablu fastajabna lahu. Annabi Nuhu lokacin da ya kira Allah, yana kiran Allah, Allah ya amsa masa. Sannan annabi waye? Annabi Ayyuba. Wa Ayyuba idh nada rabbahu anni massani yadurru wa anta arhamur rahimin fastajabna lahu. Shi ma nan da nan sai muka amsa masa. Wa dhannuni idh dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Me biyo baya? Fastajabna lahu. Shi ma nan da nan sai muka amsa masa. Sannan wa Zakariya idh nada rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Me Allah ya ce? Fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawja. Shi ma nan da nan Allah sai amsa masa addu'a. To bayan Allah ya faɗi wannan sai ce me yasa Allah ya musu duk wa'annan? Daga yin addu'a Allah ya karɓa, daga yin addu'a Allah ya karɓa. Sai ce ga sirrin nan, innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Wasu sharuɗa ne guda uku suka cika. In ka cika insha Allah kana addu'a Allah zai karɓa. In kai ma kai dage a rayuwarka kana cika wa'annan, ba makawa da izinin Allah, kamar yadda Ibn al-Qayyim ya faɗa, yana da wuya kai addu'a Allah bai karɓa ba. Na farko, innahum kanu yusari'una fil khairat. Sun kasance mutane ne masu gaggawa, Allah Allah suke yi su aikin alheri. Aikin alheri nan tsakaninsu da mahaliccinsu ne na bauta, na ibada da sauransu, ko aikin alherin nan na batun su kyautata wa 'yan adam, su kyautata wa mutane. Shi yasa Ibn Qayyim yana cewa cikin sababin da yake sa Allah ya karɓa addu'anka da gaggawa, kana yawaita sadaka. Mun karanta a baya ko? Na farko kenan, yusari'una fil khairat. Na biyu, wa yad'una na raghaban wa rahaba. Kuma suna masu kiran mu, suna masu addu'a, suna masu kiran Allah, ba sa kiran wani Allah. Kuma wannan kiran ragaban, suna masu kwaɗayin samun rahmar Allah da kuma Allah ya amsa musu, wa rahaban, suna masu tsoron uƙubar Allah.
Duk wannan ya tattara a zuciyarsu, suna masu kiran Allah a masu kwaɗayin rahmar Allah, a masu tsoron azabar Allah. Sannan sai abu na uku, wa kanu lana khashi'in, sun kasance masu tsoron Allah, masu kankan da kai a gaban Allah. Kana roƙon Allah, kana ji a zuciyarka cewa fa in Allah bai biya maka ba kana iya halaka. Haka kake ji kana gaya wa Allah, ya Allah ka amsa addu'ata, ya Allah in baka amsa ba ba zan iya shiga wani hali. Haka kake ji a zuciyarka, wannan khashi'in din kenan. Allah ya ce shi yasa Allah ya musu duk wa'annan. Kaga Allah sai Allah ka akwai alaka tsakanin ɗabi'unsu da abubuwan da suke yi da kuma me gaggawan amsa musu addu'a. Kaga akwai alaka tsakanin sababi da musabbab ɗin. An fahimci wannan ko? Kazalika mala ya ce wa akasin wannan, ai bayan Allah na ƙwarai Allah ya ce gashi nan Allah ya amsa musu addu'a. Akasin wannan kuma Allah shi ma ya kawo ya halakar da wasu a wannan sura. Saboda me? Saboda abin da suka aiwata. Wa nuhan idh nada min qablu fastajabna lahu fanajjaynahu wa ahlihi min al-karbi al-azim wa nasarnahu min al-qaumi alladhina kadhabu bi ayatina innahum kanu qauma sau'in fa aghraqnahum ajma'in. Allah subhanahu wataala ya ce wa qauma nuhin, da kuma mutanen annabi Nuhu, wa nuhan idh nada min qabl, annabi Nuhu lokacin da ya kira Allah mahaliccinsa kafin wanda aka ambata kafin shi a cikin surar anbiya an ambato annabi Nuhu, Annabi Ibrahim da annabi Lut kafin shi. Saboda haka Allah ya ce kafin shi, kafin su wayannan annabi Nuhu yayi me? Ya roki Allah. Allah ta'ala ya ce fastajabna lahu, muka amsa masa addu'arsa. Fanajjaynahu wa ahlihi min al-karbi al-azim. Allah ya ce muka tsirar da annabi Nuhu da iyalansa daga tashin hankali mai girma, shine na ruwan da ya zo ya halakar da al'ummansa. Allah ya ce wa nasarnahu ala alqawmi alladhina kadzabu bi ayatina. Allah ta'ala ya ce muka ba annabi Nuhu nasara akan al'ummansa da suka karyata ayoyin Allah, suka ƙi bin shi. Me yasa? Allah ta'ala ya ce innahum kadzabu bi ayatina innahum me na sai ce sai kawo wannan ya ce innahum kanu qauma sau'in, saboda sun kasance mutanen banza. Innahum kanu qauma sau'in, me ya faru? Fa ahlaknahum, fa aghraqnahum ajma'in. Sai Allah ta'ala ya ce sai muka sa ruwan tufa da ya nitsa ya halakar da su gabaki ɗaya. Me yasa Allah ya halakar da su? Saboda sun kasance mutanen banza. Ashe sababin kasancewa mutum mutumin banza yana iya sa ya haɗu da fushin Allah, kamar yadda ya faru da mutanen annabi Nuhu. Kaga ashe akwai alaka da abin da mutum yayi da abin da ya same shi. An fahimci wannan ko? Na'am.
وتارة يأتي بأداة لولا الدالة على ارتباط ما قبلها بما بعدها.
Na'am. Na'am.
كقوله فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون.
Na'am. Na'am. Mala ya ce wa taratan, wannan uslubi na tara ke na 10 kenan. Wancan bi inna wa ma'amilat fihi, wannan shine na tara. Salo na tara kenan. Wannan salo na 10 kenan da Alkur'ani yake amfani da shi don nuna alaka tsakanin sababi da kuma abin da ya biyo baya, abin da ya haifar. Yake cewa taratan ya ci bi adati laula. Wani lokacin Allah ta'ala yakan kawo adatu laula. Adatu laula ake cewa limtina'i alwujud. Kaza bai faru ba ne saboda kaza ya faru. Faruwan kaza shi yana kaza faruwa. An fahimci wannan ko? Shine limtina alwujud ko imtina'in liwujud. Sai Allah ta'ala yake cewa falaula annahu kana minal musabbihin. Allah na ba mu labarin annabi Yunusa a cikin suratul Saffat. Wa inna Yunusa laminal mursalin ko idha baqa ila al-fulki al-mashhun fasahama fa kana minal mudhadhin faltaqamahu al-hut wa huwa mulim. Allah ya ce falaula annahu kana minal musabbihin. Annabi Yunusa kifi ya haɗiye annabi Yunusa, kamar yadda muka karanta a lokacin da muke bayanin ayoyin suratul Anbiya. Da kifi ya haɗiye shi, me ya fara cewa? Sai ya fara tasbihi kamar yadda suratul Anbiya ya faɗa ko? Yana mai cewa Allah ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Sai ta maimaita wannan. Allah ya ce ba dan wannan da yake yi ba, Lalabitha fi batnihi ila yawmi yub'athun. Allah ya ce wallahi da ya saura a cikin kifin nan har ranar tashin kiyama. Me ya fidda shi? Me yasa bai zauna a cikin kifi har zuwa ranar tashin kiyama ba? Saboda tasbihin da yake yi, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Shi yasa hadisi ya tabbatar kamar yadda muka karanta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana duk lokacin da mutum ya shiga cikin damuwa, in ya faɗi wannan, Allah sai ya yaye masa damuwarsa. Har ake tambayan wani salaf ke cewa wannan Annabi Yunusa ya faɗi wannan, mu ma ma iya yi. Yace baka ji cewa da Allah ya ce ya kuɓutar da Annabi Yunusa ba? Walaula annahu Allah ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Allah ya ce fastajabna lahu, ko ba haka ba? Wa najjaynahu minal ghammi. Sai Allah ya ce me? Wa kadhalika nunjil mu'minina. Ba na Yunusa shi kadai ba ne, kowane mumini in ka shiga cikin damuwa da kunci da tashin hankali, kai ta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Kamar yadda Allah ya amsa wa Annabi Yunus, haka Allah zai amsa maka. To Allah ta'ala sai yake gaya mana annan cikin suratul Saffat cewa Annabi Yunusa bai saura cikin cikin kifi ba har ranar tashin kiyama sabida tasbihin da yake yi. Ashe me ya kuɓutar da shi? Sanadiyan me ya kuɓuta? Me sababin kubutarsa? Shine tasbihin da yake yi. Kaga ashe kubutansa yana da alaka da sababin da ya ɗauka. Ashe akwai alaka tsakanin musabbab da sabab. An gane ko? Na'am. Na'am.
وتارة يأتي بلو الدالة على الشرط، كقوله: ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم.
Na'am. Na'am. Allah ta'ala mala yake cewa na 11, wa taratan ya'ti bilau. Allah ta'ala yakan kawo kalmar lau wanda kaman ka ce akasin wancan ne. Ai wancan mun ce laula limtina'i alwujudi ne ko imtina'in liwujud, wannan kuma limtina'i limtina'i ne. Kaza bai yiwu ba saboda kaza me shi ma bai faru ba, da kaza ya faru da kazan ya faru. Allah ta'ala ya ce walau annahum fa'alu ma yu'abuna bihi, da za su bi abin da aka yi musu wa'azi da shi, lakana khairan lahum, da ya kasance musu alheri. Abin da yasa ba su samu alherinsa ba saboda sun kibi. Ashe ya nuna cewa bai zama musu alheri ba. Allah ya turo musu annabi da saƙo, amma bai zama musu alheri ba. Me yasa bai zama musu alheri ba? Saboda sun kibi. Rashin bin su yasa rashin samun alherin su. Kaga shi akwai alaka. In ka ce me yasa Qur'ani da Allah ya turo wa Larabawa wannan lokacin wanda suka kibi, me yasa ya zama musu su sharri ne ba alheri ba? Saboda sun kibi, saboda ba su karɓa saƙon Alƙur'anin ba. An fahimci wannan ko? Duk wannan yana ƙarfafa alaƙa tsakanin sabab da musabbab. Na'am, mala ya ce wa bil jumla.
وبالجملة فالقرآن من أوله إلى آخره صريح في ترتب الجزاء بالخير.
Na'am. Tarattubi yake ko tartibi yake? Tarattubi ne a gurin ku? Fadal.
في ترتب الجزاء بالخير والشر والأحكام الكونية والأمرية على الأسباب.
Na'am.
بل في ترتب أحكام الدنيا والآخرة ومصالحهما ومفاسدهما على الأسباب والأعمال.
Mala yake cewa wa bil jumla, a taƙaice. Ai ayoyin da mala ya kawo bana tunanin sun fi 20 ko a cikin 1000, fiye da 1000. Yace ayoyin da suke tabbatar da alakan sabab da musabbab ya ce sun fi 1000. Mun karanta shi ko? Sai ya ba mu wasu kamar misalai ne. Sai yake cewa a jumlace, a dunkule, saƙon da nake so in isa na kawo maka duk wayannan ayoyi, fal qur'anu min awwalihi ila akhirih sarihun fi tarattubi ko kuma fi tartibi, duk wani lokacin yakan zuwa akan wannan aljaza bil khairi wash sharri. Alqur'ani daga farkon sa har zuwa ƙarshe ya nuna cewa akwai alaƙa tsakanin sakamako na alheri da mutum ya samu ko sakamako na sharri, ko kuma hukuncin Allah alkauniya, yanda Allah ya tsara duniya za ta tafi, in kaza ya faru kaza zai faru, ko amriya ko na umarni, ku yi kaza, in ku yi kaza za ku samu kaza. Dukkaninsu daga farko Alkur'ani har zuwa ƙarshe yana da alaƙa ne da asbab. Allah ya ɗaura shi ne bisa ga sababi. Bal mala ya ce kai ƙari akan wannan ma, tartibu ahkam ko kuma tarattubu yake a gurin ku shi ma, طيب، ترتب أحكام الدنيا والآخرة ومصالحها ومفاسدها على الأسباب والأعمال. Mala yake cewa dukkanin lamari da ya shafi hukunce-hukunce da rayuwar mutane ta duniya ko kuma na lahira, maslahan da za su samu ko ɓarnan da zai faru, dukkaninsu Allah ta'ala ya sa alaƙa tsakaninsa ne da me? Da sababi da ayyukan da suke yi. Ayyukan mutane a wannan duniya yakan iya jawo musu alherin duniya, yakan iya jawo musu sharri da bala'i a duniya. Ayyukan mutane da za su aiwata a duniyan nan yakan iya jawo musu alheri a lahira, yakan iya jawo musu sharri a lahira. Saboda akwai sababi, akwai alaka tsakanin abin da za ka yi da kuma abin da zai same ka. Duk da yana ƙarƙashin ƙaddara ne. Ina fatan an gane. Na'am.
ومن تفقه هذه المسألة وتأملها حق التأمل انتفع بها غاية النفع. ولم يتكل على القدر جهلا منه وعجزا وتفريطا وإضاعة. فيكون توكله عجزا وعجزه توكل.
وعجزه.
وعجزه توكل.
Na'am, malam sai yake cewa wa man tafaqqaha fi hadhihi almas'ala, duk wanda yayi zurfin tunani ya fahimci wannan mas'alar. Me mas'alar? Mas'alar da ke nuna alaƙa tsakanin sababi da musabbab. Kar ku manta fa, duk wannan bayanin malam na ƙoƙarin ƙarfafa mana cewa fa addu'a na da tasiri a rayuwarmu, saboda ya kawo musamman wasu malaman jabriya da sauransu da su suke kora cewa ba wani alaƙa tsakanin addu'a da abin da zai same ka, kaddara ta riga ta me. Malam ya ce ya riga, Bahaushe ya ce ya riga ta riga fata. A'a, malam yake nuna cewa addu'a na da tasiri. Kuma ya ce ai komai da Allah ya kaddara, ya kaddara shi ne da sababinsa. Za ka yi kuɗi in ka yi addu'a, in ka daina addu'a kuma ka mutu a talaka. An gane ko? Allah haka ya kaddara. Irin wa'annan akwai, kamar yadda nace Ibn Hajar ya kawo wannan bayani. Bai malam yake cewa wanda ya fahimci wannan matsalan da kyau, wa ta'ammalaha haqa ta'ammul, yayi zurfin tunani akan wannan matsalar da kyau, in tafa'a biha ghayatan naf, zai amfanu da wannan matsalan, wato haƙiƙanin amfanuwa. Ka san duk abin da zaka yi, Allah ya kaddara zaka samu, amma ka bi sababi. In alherin duniya ne, ka bi sababi. In alherin lahira ne, ka bi sababi. To amma malam kan kumanta ya gaya mana sabuban guda biyu ne. Duk abin da kake so ka samu ko abin da kake tsoron kai ya same ka, sababin da zai sa ka samu ko sababin da zai sa ka kuɓuta, sababa ne guda biyu. Akwai sababi na ka ɗau mataki da ɗan adam yake iya ɗaukawa. Ka yi kasuwanci kana neman arziki, ka yi kaza, ka yi kaza, duk wannan sababi ne. Akwai sababi na biyu kuma shine me? Shine me ko kun manta? Addu'a. Yace sababi komai wannan, ya ce na biyun shine addu'a. Shi yasa ya ce amma sababin addu'an nan fa yafi sababin da zaka ɗauka na ɗaukan mataki. Amma kuma duk tare suke, baka ɗaukan wani ka bar wani, kamar yadda zai zo ya mana bayani. Ba za ka ɗau addu'a ka ce shikenan ni ina ta addu'a, in Allah ya zan yi arziki zan yi arziki, kuma ka zauna ɗakin ka ba. Wannan kuskure ne. Kuma ba za ka je kai ta aiki ba ruwanka da addu'a, ka ce ai kawai shi guminka za ka kai da ƙarfi za ka yi arzikin ba tare da addu'a ba. Wannan kai ma ka yi kuskure. Duk tare suke tafiya. Malam sai yake cewa duk wanda ya fahimci wannan da kyau zai amfana da irin wannan bayanan da muke ta yi. Walam yattakil alal qadari jahlan minhu, ba zai tawakkuli ga kaddara ba. Yace to in Allah ya kaddara zan yi, zan yi, in Allah ya kaddara zan samu, zan samu. Wannan jahilci ne. Kuma ba zai kasance yayi wannan ya dogara ga wai kaddara ba, ajzan da tsabar saboda kasala da sakaci, wa tafritan ai taqsir. Saboda haka sakacin mutum sai ya fake ya zo malalaci ne. Kowa na fita da sana'a, fita sana'a da sassafe, shi ya zauna a gindin bishiya, ya zauna a gindin inuwa. Ana ce musu masu inuwa biyu ko? In ya zauna a nan a gindin, lokacin da rana ta zo har inuwa ta koma can, sai ya tashi kuma ya koma can ɗin, kuma ya zo ya taiwa mutanen kuka yana fama da talauci. Me yasa baka je ce ni kasu mun imani da Allah, Allah ya kaddara za mu samu, za mu samu. Mallam ya ce wannan jahalan ne da kuma bi tafrida wa ida'atan, da kuma sakaci da rashin ɗaukan abu da muhimmanci. Ya ɓata lokacinsa a banza.
Bai ɗau sababin da Allah ya ce ya ɗauka ba. Mala yake cewa irin wannan mutumin, fayakunu tawakkuluhu ajzan wa ajzuhu tawakkula. Ya maida tawakkalin da yake yi, tawakkalinsa shi yasa ya zama wai mai rauni, kasalalle da ba zai je yi sana'a ba, ko kuma kasalansa shine tawakkali a gurinsa. Ya zauna yana kallo, ya zauna yana a bakin hanya, ya zauna kan dakali. Wani ya ce in ba ya ce wannan yana cikin matsalolin mu a arewacin Najeriya. Ta shi ya yawo a duniya bai ga duniya al'umman da mutum zai gina gida kuma ya sa dakali ba. Kawai na zauna kawai a ɓata lokaci. Ce wani abu sai arewacin Najeriya. To saboda haka wannan kasalan ne kuma shine tawakkali. Jama'a, ku je ku ce haba, in dai kaga muna zaune a nan, in Allah ya yi za mu yi arziki fa za mu yi. Kamar yadda Al-Khallal a cikin littafinsa Al-Hathu ala Tijarati was Sina'ati wal Amal wal Inkaru ala ma yadda'i Tawakkul fi Tarki al-Amal, a ciki ya kawo kissa Imamu Shafi'i. Ce Imamu Shafi'i wataran yana tafiya a gurin haramin Makka, sai ya ga wasu mabarata suna bara. Yana kusa da su sai ya ji suna hira. Sai suke cewa, kaga shi yasa yake da kyau mutum yana da tawakkali. Kaga mu ba ruwanmu, ba mu sha wahala ba, muna zaune a nan, wasu sun je su je su wahala su zo kuma mu sai su bamu. Ce sai su bamu. Sai Imamu Shafi'i sai ya kira su yace, to inda kowa ya irin tawakkalin kuwa zai kawo muku? Inda kowa irin naku tawakkalin nan yayi, ku ta ya za ku samu? Ai kuma ba za ku samu ba. Kazalika kamar yadda na gaya mana, Ibrahim ibn Adham, ɗaya daga cikin malamai masu zuhudu da suka shahara, wani ne ya zo mai bankwana cewa zai je cirani, misali zai je neman arziki. Suka yi bankwana da malam ya tafi. Saboda haka malam yana jiran yanzu cewa bayan shekara kaza ya dawo, saboda irin wannan zamanin. Sai ga lokaci kaɗan mutumin nan ya dawo, wanda ya san cewa wannan bai yi tafiya mai nisa ba. Sai ce masa, me ya dawo da kai? Sai ce, ai akramakallahu, ilimi na samu, ilimi na tawakkali. Yanzu ni na fita zan je neman arziki. Yace ina cikin ina gurin tafiya na gaji, sai na dan huta gindin bishiya. Ina kwance a gindin bishiya, ina ɗaga ido sai na ga wani tsuntsu akan bishiya. Wannan tsuntsun baya iya tashi. Sai na fara tausayin wannan, ce ka yanzu wannan, na fara tunani, yanzu wannan ya zai samu abinci, ya zai samu abu kaza? Ina ta tunani. Ce nan kawai sai ga wani tsuntsun kuma ya taso, kawai ya taro abinci a bakinsa, sai zo yake ba wannan. Ce kawai sai na koyi darasi. Ce kaga wannan tsuntsun, lau annakum tawakkaltum ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr. Ce kawai sai na koyi darasi cewa ah, ashe ni ma da na zauna a ɗaki na na yi tawakkali, hakikanin tawakkali, Allah sai ya turo mai kawo mini. Yace shi yasa na dawo kawai nace ai maganar cirani, fita yawon cirani ya kare, bari zan zauna, Allah zai turo mai kawo mini. Shehu Ibrahim bin Adham malamin sai ya ce masa, amma ai kai kuskure ɗaya, ai tsuntsaye biyu ka gani, ɗaya mai rauni, ɗaya mai kawowa. Limadha radita li nafsika an takuna ad-da'ifa wa la tarda li nafsika an takuna al-qawi? Ya ka gamsu kai ne mai raunin, baka yadda kai ne mai zuwa nemowa ba? Ai tsuntsaye biyu kai, inda tawakkal, inda ka fahimci karatun, ai wani ne je nemo, wani kuma ya tsaya ana bashi. Me yasa kai baka yadda kai ne mai nemowan ba, ba kai ne mai rauni da ake bawa ba? Tunda Annabi ya ce al-yadul ulya khairu min al-yadus sufla. Ai hannu mai bayarwa ya fi wanda yake sama, ya fi hannun da yake ƙasa. Wani hannu ne yake sama? Ai mai bayarwa ne yake sama. Mai karɓa shi kullum a kaskanci yake, a ƙasa yake. Za a baka kuma kai ma kai haka? To kai ka kullum ka kasance mai daraja mana. To saboda haka malai yake cewa wai mutum lalacinsa kai mai da shi tawakkali, ya ƙi bin sababi ya ce shi ya yi tawakkali. Lokaci ya ƙure mana. Akwai kwatankwacin wannan maganan da Ibn Qayyim ya kawo a cikin Zadul Ma'ad, na so mu karanta, fi Hadi Khairul Ibad, a lokacin da yake magana alaka tsakanin sababin shan magani da samun waraka. Dan akwai wanda suka zo suka ba su akan cewa ba buƙatan magani, kawai kai tawakkali ga Allah, baka da lafiya kawai kai tawakkali ga Allah, Allah zai baka lafiya. A cikin littafinsa wanda aka buga mujalladi na huɗu na Zadul Ma'ad, an buga shi da suna At-Tibbun Nabawi.
Mai wa Allah ta'ala ya kai mu majalisi na gaba, in ban manta ba, insha Allah za mu karanta wannan, tana da matukan muhimmanci. Dan yayi maganan cewa wasu suna ganin cewa eh, ya halatta ka nemi maganin, amma raunin tawakkali ne. Yace duk da haka wannan kuskure ne, cewa wai ka nemi magani ka sha. Su sun yarda ba laifi ba ne, amma raunin tawakkali ne, raunin imani ne. Tsantsan imani shine kai ta cutuwa da wannan rashin lafiyan har Allah ya baka lafiya. Ya kora duk wannan, yace duk wa'annan ba su fahimci addini ba. In Allah ta'ala ya kai mu la'alla darasi mai zuwa, insha Allah, ina ganin zamu karanta abin da ya zo da shi da izinin Allah subhanahu wata'ala. Zamu dakata a nan saboda lokaci. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون علينا مصيبات الدنيا، ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.